Sati mai zuwa za mu yi cikakken bayani akan wannan matsalan, amma zan rufe da wani bayani guda ɗaya akan matsalolin da suke fama a ƙasar nan, wanda saƙo ne muke so mu ba ma wato ainihin gwamnati na tarayya baki ɗaya akan matsalolin da muke fama da shi a ƙasar nan, wato ta kidnapping da ta'addanci kala-kala, wanda abubuwan sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, daga wannan salo sai wannan salo. Wato ɗazun na kallon wani bidiyo da ya ban mamaki matuƙa. Na kai wajen minti 30 ina kallon bidiyon na wata da aka kama ta nan yankin Masaka, wata mace a cikin 'yan kidnapper, ita ma kidnapping take yi. Mace, yana ga da yawa wasu sun ga wannan bidiyon. Na zauna na kalli bidiyon tsaf tun daga farko har ƙarshe, na ji bayanai wanda suke cike da ban al'ajabi da ban tausayi da ban takaici, kuma a yadda take bayani ita ko a jikinta, saboda an daɗe a harka. To saboda haka duk wanda ya je ji wannan bidiyon, ya ji yadda suke harkokin, sai ku ina ya samari masu neman 'yan mata, ina manya-manya 'yan boko da 'yan kasuwa masu neman karuwai, to ku gane cewa ranku na kumba, billahi lazi. Yanzu an fara amfani da mata wajen yin kidnapping. Da kanta take faɗi, samarin da suke zo neman ta su take kaiwa a yi kidnapping nasu, a samo kuɗi a bata nata kasan. An tambaye ta, an ce mutum ɗaya da ta kai nawa ta samu, ta ce nawa aka samu a kidnapping, ta ce miliyan 2. Nawa aka baki? 200,000. Daga ƙarshe ta kai ƙawarta aka kashe ta. To duka wannan ya faru, wanda abu ne mai tsayi cikin bidiyon, amma ba wai wannan ne nake so magana kai tsaye ba. Jin labari su irin su Abba Kyari, Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya ƙara dafa mishi akan wannan gagarumin aikin da yake yi, da sauran 'yan uwa wanda suke harkan tsaro, 'yan sanda ta fararen kaya da baƙaƙen kaya duka, Allah ta'ala ya taimake su akan wannan aiki da suke yi, muna jinjina musu matuƙa. Amma sai dai hanzari ba gudu ba, gwamnatin Buhari da duk wasu gwamnoni da sauran waɗanda suke fama da wannan matsaloli a jihohinsu, muna jin labari ana kama waɗannan kasurgumai 'yan ta'addan, a kama a tsare, a kama a tsare, amma har yau ba ma jin labarin hukuncin da ake musu, wanda shine abubuwan da ke ci mana tuwo a ƙarya. To wannan shine shi. Idan kuka duba ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan mazinata, ya ce idan an samu mazinata ko kuma waɗanda suka yi zina ko wanda ya yi ƙazafi, to Allah ya ce amma wanda ya yi ƙazafin bulala nawa? 80. Wanda suka yi zina da gaske an kama su, mace da namiji, an kama su bisa shaida na gaskiya, a musu bulala 100 100 ba su taɓa aure ba. Idan mutum kuma ya taɓa aure, a jefe shi. Amma daga ƙarshe sai Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina. Allah ya ce idan za a musu wannan hukuncin, a ɗebo gayya daga cikin mumunai su zo su shaida abin da za a musu. Me hikiman a ɗebo gayyan su shaida abin da za a musu? Ba dan kuma ba sai dan ya zama gani ga wane ya ishi wane me, sai a tauna tsakuwa dan aya me, dan ta ji tsoro. Shi yasa Saudiya haka suke yi, idan za su yi hukuncin su za a gani za a yi shi ne a bainan jama'a, ba don kawai ba saboda tabbatar maka da cewa kai ma fa in kai to wala irin hukuncin da za a maka kenan, babu daga kafa. To wannan abubuwan da ake yi, a ce an kama mutane, a ce a kai su kotu a musu shari'a, wasu shari'an da ake musu ma bai dace da irin laifinsu ba. Yanzu a kama mutum ne, an ce nawa ka kashe, sai ce adadin mutanen da ya kashe bai san yawansu ba. Kuma wannan mutumin ba zuwa ya yi tuba ba, a'a, kama shi aka yi dumu-dumu da ƙarfi da yaji aka kamo shi. Ko kuma sai ka ji alkali ya ce an yanke maka gidan yari shekara 5 ko shekara 10, shekara 15, shi kenan. Yanzu wannan hukuncin ya dace da wanda ya kisa? Bai dace ba. A ƙa'ida bai kamata yi a kashe shi, ba don komai ba saboda a raga wancan mugun irin da ake yi. Ba haka Allah ya kasa mutane ba?
Ya ce innal ladzi, wato allazi wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa wa'inda suke shiga cikin doron ƙasa suke fasadi, wa yas'auna fil ardi fasadan, Allah ce illa an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydiyahum wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Idan an Allah ya ce fa ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, yuharibuna Allah, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa yas'auna fil ardi fasadan wa rasulahu ko wa yas'auna fil ardi fasadan. Babu wani sakamako da ya dace da wanda suke yakan Allah da manzansa. Sai aka danganta ta'addancin da suke shine yakan Allah da wa? Yakan Allah da manzon Allah. Saboda bayan Allah ake kashewa, ba su da wani hukunci. Allah ya ce illa an yuqtalu, face a kashe su kawai. Ma'ana irin 'yan fashi, 'yan kidnappers, ba su da wani hukunci, Allah ya ce face a kashe su. Ko wanda laifin shi bai kai haka ba, au yusallabu, ko a gicciye su, ko a yanke kafafuwansu da hannayensu. Wanda kuma ake duba a ga laifin shi bai kai ba, au yunfau min al-ardi, ko a kore su a kasan baki ɗaya. To sai a riƙa dubawa, yau idan an kamo wani an tabbatar da laifinsa, yanzu misali kamar wannan matar, an tabbatar ga ta ta kashe kawarta har lahira, ga abubuwan da yanzu ta faɗa take cewa aka ce yanzu kawar taki ta bar 'ya'ya biyu, ta bar mahaifiya, kuma ita wanda aka kashe ita ke ɗaukar responsibility nasu baki ɗaya. To ta kashe ta. To kaga yanzu ya za a yi? To sai a ce alkali ya yanke mata hukunci ta je gidan yari. Daga gidan yari bayan shekara 5 ko shekara 3 ta fito. To wani darasi ake so a ba mu? To ya kamata gwamnati ta riƙa duba wato ainihin fuskan hukunci. Duk mutumin da aka kama shi da irin wannan ta'addancin, ba barin shi ya kamata ya rayu ba. In dai an tabbatar da bin sa aka kamo shi, ba zuwa ya ce ya tuba ba, ya kamata a masa hukunci, hukuncin da ya dace, ba hukunci ta sama-sama ba wanda za a bi bayan gida. Yanzu ku duba tun da kidnapping ta shiga cikin mata, yanzu an shiga uku ne. Mu dai arewa dai mun riga mun shiga uku wallahi. Kowane musiba ya zo arewa malam shikenan, kuma sai ga abubuwan gaya maka sai balbalan bala'i.
Kana magana za su cewa ai ba shari'a musulunci ake a Najeriya ba.
To ko ba shari'a ake ba, ya kamata a riƙa kwatantawa ne.
Gwamnan wasu state kwanan nan ya kama wanda ya kama guda biyu ya sa harbe su ne, wani sun kashe shi ya sa harbe su ne.
Eh? To saboda haka ana yin sako-sako da wannan al'amarin. Wallahi billahi lazim, wannan kama da kuke fita interview da su ko aje a ta faman shari'a ko aje sa a gefe shikenan ba labari, ko ba zai taɓa warkar da ta'addanci a ƙasar nan ba. Wallahi sai dai abin ya ta ƙara gaba. Kuma yanzu gashi suna ta ƙara rashin aikin yin, saboda gwamnatin Najeriya matsalanta guda ɗaya, idan kaga ta tanka ka ta mayar da al'amari a kanka, sai ka zama ɗan ta'adda. Shine take damuwa da kai. Amma kana zaune lafiya, kana neman ta ta baka ma aiki ya gagara. Amma daga lokacin da ka zama ɗan ta'adda, ka zama ƙasar kuma ɗan ta'adda, sai ga ana nema a yi sulhu da kai. Yanzu ne aka san da kai. To kamata yi kafin a kai wannan matakin gwamnati ta magance matsalolin ta'addanci, ilimi, aikin yi a Najeriya. Yanzu da za a zo a ce wannan ma'aikatan ta EFCC, a za a ce ana neman mutane 100 za a ɗauke su aiki, gobe kowa ya je kai na 100 kawai ake nema. Na rantse da Allah sai ka ga mutane sama da 3,000 a wajen. To me ya fara haka?
To malam, assalamu alaikum. Tambayar nan wani shine, me yasa na iya arewa nake ta'addancin nan ne?
Abin da ya sa ya zamanto arewa ake yi, ya zamanto ta'addancin ya zamanto mafi yawanci arewa ake yi, ba dan kuma saboda wancan drugs abuse da ya damu mutane. Tunda shaye-shaye ya shiga 'yan arewa, to babu kalan ta'addancin da zaka tallata masa ba su ansa ba. Kuna je ji sanar wanda aka fitar kwanan nan cewa a cikin ana zama wato taro na me na ilimi ne ko?
Majalisar Ɗinkin Duniya ba.
Na Majalisar Ɗinkin Duniya ya aka ce ranar ilimi ne. Yaushe ne aka yi ranar ilimi ne?
Shekaran jiya Juma'a.
Shekaran jiya ko aka ce?
Jiya ne ma.
Jiya ne ko?
Eh, jiya Juma'a.
Aka yi ranar ilimi da aka ba aka binciko, aka binciko, sai ga Najeriya ita ce kashin baya a wajen harkan ilimi. Akwai yara sama da miliyan 10 wanda ba sa zuwa makaranta a arewa ne kuma.
Amma duka a karamar kala dai magana ilimi, amma in dai magana shaye-shaye da sauransu ne, in ka je Lagos ka sanya wannan.
Allah, ka daina wannan magana da Allah. Ka daina wannan magana, Allah dai ya sa mu dace.
Kwaya.
Saboda Haka.
Har mata ma su shiga gaban maza.
To ni akwai maganganun da nake yawan faɗi kuma ina sake maimaitawa. Allah ta'ala nake roƙo dai arewa dai, Allah ta'ala ya kawo mafitan da zai sa 'yan arewa su gano cewa yakansu ake da wayo ba su sani ba, su sauka daga wancan matakin da suka hau.
Ya riga fito fili ya yi ba yawa mu ne dai kuma masu
To harkan ilimi tun muna gaba-gaba abin ya fara ja baya. Yanzu ta'addanci gaba ɗaya ya taru ne a arewa. To ina jin mana tausayin nan gaba. Kuma na rantsi da Allah, duk al'ummar da ya zamanto cewa ba wai harkan ilimi ne a gabanta ba, ba wai harkan matasanta ta gina matasanta ba ne a gabanta ba ko, to na rantsi da Allah rushewan al'ummar nan ya zo shi ne kawai. Domin duk al'ummar da take so ta ci gaba to tana gina matasanta ne. Amma idan ka duba yadda yin al'amuran malam, ba a cewa komai, harkan ilimi ya lalace, harkan komai ƙasan nan malam sai ƙara taɓarɓarewa yake yi. Amma abin da muke gaya ma manyan nan shine yadda suke ganin al'amarin kamar yana iya zama cewa talakawa ne kawai kadai ko da bilalazi, idan wuta ta gama cin su za ta zo ta ci su suma. Za mu ga inda zaka ta baka da inda zaka je ka alfahari da wata ƙasa in ba ƙasan da aka haife ka ba. Ko da kuke kashe dukiyan ku yi ƙasar waje da ita, a banza kake a can, saboda ba ƙasar ka bace. Nan ƙasar taka ita ce za ka yi alfahari, ka bugi ƙirji, kai duk abin da kake so, ƙasar ka ce. To me ya kamata a yi? Ba sai a gyara ƙasan ba? To sai aka banzatar da al'amura, komai ma ya faru. To abin da muke ji ma tsoro mu dai, kar Allah ya sa wa'inda suke taso wannan 'yan yara yaran nan su zama irin mu. Kar Allah ya kawo haka. Allah ya sa su da suke tasowa, in mu mun kasa canza ƙasan mu ɗora ta kan tudun mun tsira, Allah ya sa su in sun taso su canza ƙasar. Amma Allah ya ƙasar nan da kake tunanin ta gyaruwanta sai Allah subhanahu wataala. Ba wai mun cire rai ba ne, amma dai ba yanzu ba. Ta'addanci dai kala kala gashi nan, shaye-shaye, mata maza, mun ta jan hankula akan haka. Ya rage ma gwamnati in ta duba ta gani ya amfane ta, ya amfani sauran al'umma. In ta banzantar da al'amuran, in wuta ta gama cin mu za ta zo ta ci su suma. Abu ne wanda ya ce yasa akwai wani Alhaji da ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, 'yan matasan da ke layinsa ba wanda yake taimaka mawa. Ga su nan sun ƙi karatu, ya ƙi taimaka musu su yi karatu. ‘Ya'yansa ya kwashe ya kai su ƙasashen waje suna manyan makarantu. Wayannan 'yan matasa haka zai wuto ya ga suna shaye-shaye, ba abin da ya dame su da shi, tunda ba 'ya'yansa ba ne, ba matsala. Amma ina rantse maka da Allah, matasan nan dama ashe sun kullace shi a zuciya. Kawai ana nan aka ba da sanarwa, aka ce Alhaji zai sabon amarya. Ya ce a hada a hawa amarya a liyafa ta kamu. Sai suka je, sai je aka je aka daura aure, su ma suka je dauran auren. To shikenan, bayan an daura aure an dawo, ka san da daddare amarya za ta me za ta tare ko? Allah, da daddare matasan nan suka shirya tsaf, sai da dare suka tabbatar da dare yayi, an raka amarya ɗakinta, an juya an ba su waje. Sai suka haura ta gidan suka shiga. Sai suka ce, to Alhaji, kamar yadda kake ganin mu cewa wato ainihin a kana ganin mu muna wucewa muna shaye-shaye, ka taimaka mana da sana'ar yi kaki. Makarantar nan muna son mu yi, ba wai ba wallahi suna son karatun, ba wai ba sa so ba, amma ba mai taimaka musu. Muna son mu yi karatun nan, iyayen ba su da ƙarfi, wasu iyayen namu sun mutu, ka taimaka mana kaki. Yanzu har da ƙaro sabuwar amarya, to mun rantse maka da Allah, kafin ka san wannan amarya a ya mace sai mun santa. Su takwas suka mata fyaɗe a gaban shi, a gaban shi su takwas, sai da kowa ya zina da ita suka tafi suka ba shi waje. Yanzu wayan matasan da ya ilmantar da su, ya taimaka musu, za su masa haka? Ai wala su masu kare shi ne. Allah ya kyauta. Haba tsaya anan. Subhanakallahumma bihamdika.
Aka ce ya Kaduna wanda bai kai yaron shi makaranta ba za a kama shi.
Yawa.
Fara zagi shi.
Za su zaga masu shi dan arewa yana da wani abin da ya wuce zagi ne?
Ba zagi shi ake mai neman shugaban kasa yake.
Ai halin mu ne ai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.